أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وآمن به ووالاه. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله. وإن من شيعته لإبراهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin wannan wata mai alfarma, mai albarka, wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yaɗa a cikinsa nafahatu na alheri da yawa, waɗanda musulmi kurum za su amfana da su. Albarkacin musulmi kuma, wanda ma ba musulmi ba, alherin wannan wata yana taɓa shi. To Allah ya taimake mu, mu yi azumin shi tare da kula da sharuɗansa. Sau da yawa mun ce azumi kashi daban-daban ne, to Allah ya sanya mu cikin waɗanda suna sama a cikin harkar azumi daga cikin bayin Allah keɓantattu, waɗanda ya tsarkake zukatansu, ba komai, ya mai da su ba komai cikinsu sai hasken tauhidinsa. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ko kaɗan babu shakka, lalle yana daga cikin mabiyansa a kan addinin da ya zo da shi, shi Nuhu alaihi salam, cikin kuma zuri'arsa, cikin kuma jama'arsa, Annabi Ibrahim. Wallahi, Annabi Ibrahim Yana daga cikin jama'ar Sayyidina Nuhu alaihi salam, duk da tsawon lokacin da yake tsakaninsu, a bisa ƙididdige wanda wato na zamanin da, kamar shekaru 2640 tsakanin Nuhu da Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Duk da haka dai zumunci na addini, na 'yan uwantaka na addini, 'yan uwanci na imani da Allah bai yanke ba, kuma wato ba a manta da shi ba. Lalle sani Annabi Ibrahim alaihi salam wato yana daga cikin jama'ar Annabi Nuhu, wato shi da Annabi Nuhu duk Allah ya haɗa su cikin addini ɗaya. Wanda shike shi Nuhu shine uban dukkan mutane, Ibrahim ko shine uban dukkan annabawa waɗanda an san su, na Larabawa da na wasu ƙabilu dukansu dai Annabi Ibrahim alaihi salam shine ubansu. Ka tuna iz ja'a rabbahu bi qalbin salim, sani lokacin da ya zo ma ubangijinsa, lokacin da wato ya fuskanci ubangijin shi ta hanyar imani, ya fuskance shi da zuciya tsarkakakke daga wato daga duk shirka da duk kuma abubuwa da sun saba ma umarnin Ubangiji maɗaukakin sarki. Ya sami lafiyayyen zuciya. Lafiyayyen zuciya kuwa shine zuciyar da tauhidi da yaƙini da imani sun cika shi. Kaga muna sallah, abin da ake nema, muna sallah, abin da ake buƙata daga mumini cikin sallar shi, farko dai san wanda yana mishi sallah shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, ya san cewa wannan sallah wajiba ne ko kuma farilla ce daga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Mutum ya yi imani na inna na hada cewa ita sallar nan fa ibada ce wanda Allah ne ya yi umarni da ita kuma tana da amfani. Idan ya yi wannan niyya, to ya samu abu biyu ɗin da ake buƙata, imanan wa ihtisaban ɗin ya haɗu a cikin imanin shi da sallah. Haka azumi, haka zakka, haka hajji, haka dukkan ayyuka na addini.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya fuskanci Ubangijinsa tare da wato tare da zuciya mai cika da haske wanda babu shirka ko shakku a cikinsa.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Kuma ka tuna yayin da ya ce ma babansa Azara, ya ce masa me shi da mutanensa, maza ta'budun, me kuke bautawa?
أئفكا آلهة دون الله تريدون.
Shin kuna bauta ma gumaka na ƙarya waɗanda ku ne kuka ƙirƙira su kun shirya su? Wato a bisa ƙarya ne za ku bauta wa wani Allah? Shin idan kun yi haka ɗin, in kun sadu da Allah, me za ku ce masa?
فما ظنكم برب العالمين.
Me kuke zato Ubangijin talikai zai yi muku idan kun bauta ma waninsa, idan kun bauta ma waɗannan gumaka naku? Shin zai azabta ku ko kuma ya bar ku haka? A'a, ai dole sai ya azabta ku.
فنظر نظرة في النجوم.
To lokacin ne sun shirya za su je sallarsu.
فنظر نظرة في النجوم.
To a lokacin sallansu da dai sun shirya za su tafi, sun ce wa Annabi Ibrahim, bayan sun taru a gidajen gumaka. Shi gidan gumaka ɗin nan babban wato hall ne babba wanda ake tara duk abubuwa da suke neman albarka game da su, kamar abinci ne, menene, za su zo su ajiye gaban gumaka akan gunki albarkace su kamun su je sallar su, su gama abin da za su yi su dawo. Sai suka ce ma Ibrahim, ka shirya mu tafi wurin sallah. Annabi Ibrahim ya kalli sama ya ce musu ai, har ma an ce ya kwanta, ya ce musu ai ni bani da lafiya, wato na ga da alamar yau zan yi rashin lafiya, saboda haka ku tafi. Wasu kuma suka ce ai ciwon ma wanda ya kama shi, in ma ciwon ya kama shi, wato bai wuce kamar zazzaɓin da take kama mutum yau da gobe, yau da gobe, kwana uku kuma ta bar shi din, bai wuce wannan ba. Wasu kuma suka ce a'a, Ai dama ba abin da ya same shi, ya faɗi haka ne kurum don ya yi dabarar da za a bar shi baya ya afka ma waɗannan gumake ya rushe su kamar yadda Allah Ubangiji ne ya umurce shi da wannan. To shine a hadisi maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar ceto mutane za su gun Annabi Ibrahim alaihi salam su ce masa, ya Ibrahim, kai ne Khalilullah, ka ce ka yi mana ceto, ka roƙi Ubangijin ka gafarta mana, ya yi mana kuncin da muke ciki na filin wato kiyama din na taro na hisabi. Sai ce mu sai tuna ƙarya uku da ya yi a duniya, sai ya ƙi wato abubuwa uku da ya yi su waɗanda siffansu zahirinsu zahirin ƙarya ne, amma kuma in an bincika za a gansu tauriya ne, magana ne wanda ana faɗa na hikima wanda ba a nufin zahirinsa. Abubuwan nan da ya faɗa ko inni saqim ɗin da ya faɗa cewa fa nazara nazratan fi nujum qala inni saqim, da ya ce musu ni fa bani da lafiya, wato na duba cikin taurari na tabbatar yau zan yi rashin lafiya, ku je ni ba zan tafi ba. Na biyu kuma abin da ya gaya ma shi sarkin Masar lokacin da yake masa wannan, yake masa ai kanwata ce, yana nufin matan shi, ya ƙi ce masa matata, watakila ya yi musu sharri, sai ya ce masa ai abin nan ne, wato abin nan yar uwata ce. Abu na uku kuma shine da'awa na wato dangana farfasa su ga gunki babba cewa shine ya farfasa su. To waɗannan abubuwa da hakika wato ya gaya musu ne don su gane wannan. Ya faɗi cewa shi ba shi da lafiya saboda dama ya samu daman zama ya yi musu wannan, ya fasa musu wato gumaka ɗin nan, kuma ya bar babban su yana nan ya rataye gatari a wuyansa ya bar shi. Abu na biyu shine cewa wato abin nan na cewa inni saqim, bani da lafiya. Na uku kuma cewa wannan kanwata ce ba matata ba ne. Shine lokacin shi Fir'auna da ya miƙe hannun shi, sai na Ibrahim ne lokacin da ya gama abin da yake yi da mutanen wato abin nan mutanen Iraq, da ya gama abin da ana yi da su sai ya yi hijira, ya bar Iraq yana so ya tafi Sham, sai biya ta Masar. Da ya zo ya sauka wurin Fir'auna, Fir'auna sai ya ga matan sai na Ibrahim ta ba shi sha'awa, sai ya tambaye shi wannan wace? Ya ce eh wannan ƙanwata ce. To ya miƙe hannunsa don ya taɓa ta, sai hannun ta bushe. Ya yi abubuwa da ya roƙi, ya yi tawassuli da Ibrahim, Allah ya yi masa, kuma da ya miƙe hannu hannun ta bushe har sau uku. Sai ya kira shi ya ce masa, kai wannan Ibrahim, ka faɗi ka gaya min gaskiya, shin wannan abin nan ƙanwarka ne? Ya ce eh, amma kuma matata ce, yar amina ne, ita kuma matata ce. Ya ce ai shine dalili, shi ne ya bar masa ita kuma ya ba shi abin nan Hajar, abin nan Hajara baiwa ko ya ba shi Hajara ta zama baiwa gare ta, ta yi mata aiki. To da suka fita kuma ita da suka koma sun je ƙasar abin nan Sham, ita Hajara ne ta ba wa Sayyidina Ibrahim alaihi salam wannan Hajara wato baiwa, ta ba shi don ta zama masa sirriya, ta zama masa haɗaka, kuma Sayyidina Ibrahim ya karɓe ta. An yi haka ne saboda wato cuɗanya ko kuma yarda tsakaninsu ya tabbata da ƙarfi. Ana nan ana nan sai Allah ya kaddara kuma sha'anin kishi na mata ya shiga zuciyar ita wato matar Sayyidina Ibrahim alaihi salam ɗin nan, na'am, Sarra. Sarra ya shiga zuciyanta cewa ita wannan baiwa fa ta wuce matsayinta, da tana min musharaka, ban yarda ba. To sai ta ce ta rantse sai ta yanke mata nama uku ko abu uku daga cikin jikinta. To sai aka nuna Annabi Ibrahim ya nuna mata babu laifi ta fuda kunninta da hancinta da kuma yi mata kaciya. To sai aka yi mata abu ukun nan. Ta tafi da kunne ta je kasuwa, sai ta samu abubuwa zabubukan da ake ababen adon da ake sa kunne da hanci, sai ta sa, sai ta ƙara kyau. Da ta zo shi ne take mata wannan dai ba za mu zauna tare ba, ga wannan kaga abin da ta yi ta sa a jikinta, wai mai za ta zama mai ƙarshenta.
Allah Ubangiji ya yi mishi wahayi ya ƙaurar da ita, ita Sarah, ita Hajara, ya ƙaurar da ita zuwa Makka. Lokacin Makka ko daji ne, ba komai, sai dai ruwa da yake ɓuɓɓuga yana fita daga inda ake kiransa Zamzam yanzu. To can ne ya ajiye ta, ya kawo mata buhu ɗaya na abin nan dabino da abu kaɗan da na abinci da ruwa, wato abin nan bai wuce wato jarkan ɗaya ba, wanda yake ana ce masa si'in, si'in ɗaya ya ajiye kusa da ita, irin fatan nan da ake ɗinka ana ɗaukar ruwa a ciki, mutanen ƙauye sun santa. To Sayyidina Ibrahim ya kai ta ita da ɗanta Ismail, ta yi ciki tana haifa, take ba za ta gan shi ba. To an ta tafi da shi, ta haifu, ta haifu, ta bar shi can. Sayyidina Ibrahim ya ajiye ta wurin, bai ce mata komai ba. Ya tashi ta kira shi, ya Ibrahim, ya Ibrahim, Allah ne ya umarce ka ka ajiye mu a jejin nan ka je ka bar mu? Ya ce mata eh, da ishara da kai eh. Ta ce to in Allah ne ba zai, wato Allah ba zai tozarta mu ba, za mu zauna kuma za mu jira nasararsa. So ta zauna da yanta, ana nan, ana nan, har daga baya ruwa nasu ɗin ya ƙare. Ta ji tsoron kar da ɗanta ɗin wato ƙishirwa ya kashe shi, sai ta je tana neman wato ruwa. Ta gudu ta je a Safa, ba ta ga komai ba, ta gudu ta je Marwa. To tana wannan zirga-zirga har wato sau bakwai. Sai ta ji ta ga kuma wani tsuntsu babba yana shawagi. Ta zaci wannan tsuntsu zai ashe mala'ika ne. Ta ji tsoron ya zo ya bata, ya kashe mata ɗa. Ta gudu ta koma wurin ɗa, ta zo ta samu inda kafafun yaron nan yana wasa, yana ko kuma yana kuka, yana dandake su a ƙasa. A nan ruwa ya ɓuɓɓuga fita, shine ake ce masa Zamzam. Ruwan nan bai gushe ba, yana fita, yana fita, har ya zama tafki babba a wurin. Da wasu tsuntsaye kuma da suna shawagi, suna zuwa suna sha su tafi. A cikin wannan sai shi uban waɗannan Laraba da ake ce musu al'arab al'arba ɗin suna tafiya sun ce, ah, wannan wuri fa da ba ruwa, ya kenan? Bari mu je mu duba. Aka zo aka samu ruwa, sai suka same ta, ita kuma tana zaune a wurin. Sun ce mata, baiwar Allah, ya za muna son mu sauka tare da ku. Ta ce eh, amma da sharaɗin ruwa nawa ne. Suka ce ai naki ne, mu da dabbobi duk muna za mu biya in za mu sha, idan kin yarda. Ta ce ta yarda. To a nan ta samu abokan hira. Ashe ba sani ba, daga nan ne ɗanta zai auri daga cikin waɗanda zai auri mace daga waɗannan Arab na Yaman, wato Arab na gaskiya ɗin nan, ya zai haifi kuma zuri'arsa duk daga nan. Su ne ana ce musu Arab al'ariba. Sun samu kan daga al'arab al'arba suka fita, su kuma suna shi Ibrahim alayhi salam harshen shi dama Ibrananci ne, ba Larabci ba. Su kuma 'ya'yan shi na Ismaila harshen su wato wannan Larabci. Sai na Ishaq shi kuma harshen shi harshen wato Ibranawa da Siryanawa. To ta haka dai abun ya zauna. Sai na Ibrahim alayhi salam yana zuwa kowane shekara ya duba haka ya koma, ya duba ya koma, har yaron ya yi girma kaɗan. Da ya yi girma kaɗan, sai abin da nan gaba za mu karanta ya faru a kan shi. Da bismillah.
فقال إني سقيم.
Ya ce musu, ni fa ba ina ga bani da lafiya.
فتولوا عنه مدبرين.
Sai suka koma suka bar shi, suka bar shi baya, sun bar shi a baya a cikin wannan hall wanda an tara gumaka a ciki.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Sai ya juye wajen gumakansu, raga ai mala, sai ya juye wajen gumakansu ya ce musu, ba za ku ci abinci ba? To dama mun ce su suka ajiye abincinsu duka nan don gumaka su albarkaci waɗannan ababen ci ɗin nan kafin su su dawo daga wato wasansu na sallah ko kuma wurin sallansu. To ya ce musu, ba za ku ci ba ku gumaka? In dai har ku mutane har ma ana muku ibada, ku ci abinci mana.
ما لكم لا تنطقون.
A'a, ina muku magana, ku ci abinci, ku ci, kuma ba ka ba da amsa, ba ka amsa, ba ku amsawa. Me yasa ba ku magana? Akwai mai ikon da baya magana kuma?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Sai afka musu da duka da gatarin da tana hannun shi, ya fara dukan su da ƙarfi, shine yamin din kuma ko kuma hannun dama. Abin nufi dai ya doke su sosai da ƙarfi, ya farfasa su, ya dandake su, ƙananan gumaka duk ya farfasa su. Saura sai babban, sai ya ajiye gatari din a kansa, a kan kafaɗansa. Yace in dai kana da baki to ka yi difa'in kanka idan mutanen ka sun zo, ka gaya musu kai baka yi ba, ni ne na yi, ka gaya musu. To.
فأقبلوا إليه يزفون.
Sai suka zo daga wurin taron su na idi ɗin nan a waje, suka zo suka fuskanci Ibrahim alaihi, sun zo wurinsa suka same shi yana nan, suna masu gaggawa.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Ya ce musu, bayin Allah, ba ku da tunani ne, kuna bauta ma abin da kuna kira shi ku da kanku, kuna kira shi, kuna shirya shi.
والله خلقكم وما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ko shi ne ya halicce ku, ya halicci kuma ayyukanku, ko kuma Allah shi ne ya halicce ku kuma ya halicci waɗanda kuke aikatawa.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Da dabaru duk sun kare, sun rasa abin da za su yi, domin farko lokacin da suka zo suka samu gumakansu an rushe su, suka ce wane ne ya yi wannan da gumakanmu? Man fa'ala hadha bi alihata innahu min adh-dhalimin.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Suka ce wane ne wanda ya yi mana wannan, ya yi wannan da gumakanmu? Lalle wannan mutum azzalimi ne.
قالوا ابنوا له بنيانا.
To shine a nan suka ce, sai suka ce qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani yaro, wani saurayi yana maganan su, dama baya son su, ana ce masa Ibrahim. Sai aka ce a zo da shi gaban mutane ya ba da shaida. Sai aka zo.
فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Ko mutane su ba da shaida kan abin, ko shi yayi, ko shi ne yayi, ko kuma wani ne.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Kai ne kai wannan da gumakanmu? Wato ba su ce gumaka, sun ce da allolinmu, da ababen bauta namu. Kai ne kai wannan yanzu? Aha.
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Ya ce a'a, ba ni na yi ba, wato babban sun, shi babban sun nan da ya rushe su, ku tambaye su in dai za su na magana. Na farko dai wannan shine hujja, in dai har ma yana magana to yana da ikon yi, in kuma baya magana ashe ba shi da rai, in ba shi da rai to ashe bai yi wannan ba, bai yi wannan abin da na gaya muku ba. To in bai yi ba, ta yaya za ku bauta mishi, mataccen abu wanda shi ba shi da ikon komai?
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
To waɗannan bayan dai suka ga Ibrahim ya gaya musu haka, suka ce to ai sai suka koma ga kan suka ce lalle ku ne da ba ku da tunani. Zuwa da ƙarshen ayoyin can. To Allah a nan yana ce.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Qala ibnu lahu bunyanan, ku gina masa wuri babba. Namrudu ya ba da umarni a ƙasarsa duka tashi sosai a gina wa shi Annabi Ibrahim ɗin wani gini wanda za a fura wuta a ciki har wuta, wato sannan in ta furu sosai a jefa Ibrahim ɗin a cikinta.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Sun so shi da kaidi da makirci da cuta, to Allah Ubangiji kuwa sai ya maida su su ne kaskantattu, su ne ƙasa.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Ya ce musu to tun da garinku muna kasa zama a cikinta, To shi kenan, ba komai, zan yi hijira zuwa ƙasar Sham, ƙasar annabawa, a can zan je in zauna in ibada na.
رب هب لي من الصالحين.
Ya Ubangiji, ka bani daga cikin salihai ‘ya'ya da mabiya.
فبشرناه بغلام حليم.
A lokacin ne sai muka yi masa bushara da gulam halim. Da can ko mun yi masa bushara da gulam alim. Da can mun yi masa bushara da Ishaqa, gulam alim. فبشروا بغلام عليم فجاءت امرأته في صرة فصكت, zuwa ƙarshe ƙarshe. Nan kuma suka gulam halim, mai haƙuri, mai jurewa.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
To yaron ya yi girma a cikin waɗannan Larabawa na Yaman. Sayyidina Ibrahim ya ci gaba, ya zo ya gan shi ya koma daga Sham, ya zo ya ziyarce shi ya koma, har yaron ya yi girma, ya kai wato ya zama murahiki, wato ya yi girma kaɗan inda yana bin umarni, yana gane dai abin da yake ta'a da abin da ba ta'a ba. A lokacin ne Allah Ubangiji ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina Ka'aba. To kafin a yi wannan sai ya ce masa, sai ya ga mafarki cewa an umarce shi yanka ɗan sannan sai na wato Ismail. Ka'ab al-Ahbar da magoya bayan shi suna ce a Ishaqa ne shine abin da aka ce a yanka, amma dai abin da an yi ijma'i, an yi ittifaqi a kansa, sai na Isma'il shine wanda aka ce a yanka, kuma shine zabih. Wannan abun ya tabbata, shine aka ce Ibnu zabihain, ana nufin shi Isma'ila da sai na Abdullahi baban shi, baban wato sai na Abdullahi da baban shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
فلما
Ya bunayya inni ara.
يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
To lokacin da abun ya kusa, Sayyidina Ibrahim ya fita daga Makka da Isma'ila da uwarsa wato Mariya, abin nan da Sarra, Hajara ko da Hajara suna tafiya. Da aka zo wato jamra na farko, sai shaidan ya zo wurin uwarsa, kin san ina za ku tafi? Ibrahim ya ɗauke ku da ɗanki, ina za ku tafi? Ta ce a wai yana wani abu ya je wani ibada ne za mu je mu yi. Sai ce mata ina, wato zai je yanka ɗanki. Ah, to ya zai yanka? Sai ya zai yanka shi? Shi ma ai ɗan shi ne. Ya ce mata ai wai ubangijinsa ya yi mishi wahayi, ya yi mishi, ya ga ubangijin ya umurce shi ya yanka shi. Ta ce to in har ya gaya mata, ta gaya masa in har ubangijinsa ya umurce shi, ya zan ki? To na yarda ya yi abin da zai yi. Sai aka zo na tsakiya, ya zo ma yaro, ka san inda ubanka zai kai ka? Ya ce wato na san zai kai ni saboda wata ibada, a'a, wata bukatarsa. Zai kai ka yanka ka. Ya yanka ni? Me yasa? Ya ce eh, wai yana mafarki, wai ubangijinsa ya ce masa wai ya yanka ka. Ya ce in har aka yayi mafarki kuma ubangijinsa. Da aka je na ƙarshe, aljamrar kubra, sai aka samu sai ya zo gun sai na Ibrahim. Ibrahim, yanzu ka yarda da wannan mafarki, kurum za ka je ka yanka ɗanka, ka yarda da wannan abu? Annabi Ibrahim ya to duk kowane ɗaya yana jifarsa. Ita matan ta jefe shi da tsakuwa a tsaki fudu, bakwai, ya shi ɗan yaron ma bakwai. Sai na Ibrahim ya kore shi. Daga nan aka kore shi, ya koma yana kuka, bai samu nasara ba. Sai ya gaya ma Ismail, ya ce Ismail, na zo da kai wannan wuri ba domin komai ba sai domin wata ruya ce na ganta, cewa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi min umarni in yanka ka. To shi ne ya sa na kawo ka wannan wuri.
Ya ce, "Ya abati fa'al ma tumar."
قال
Baba, ka yi abin da aka umarce ka da shi, kar ka yi wata wata. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. Za ka same ni insha da yardar Allah, za ka same ni cikin bayinsa masu haƙuri. A duk abin da za ka yi na yarda da shi. Sai ya kwantar da shi. Aha.
فلما أسلما وتله للجبين.
Yayin da suka sallama, wato sun yarda da hukuncin Allah, sun miƙe wuya kuma sun ƙara imani da abin da aka gani, ya gani sai na Ibrahim a mafarki. Wa tallahu liljabin, kuma ya kwantar da shi bisa fuskarsa saboda yanka shi ta baya, don shi ya fi sauƙi, kuma don kar ya ga fuskan shi lokacin da yana yanka ɗan shi.
وناديناه أن يا إبراهيم.
Wannan matsayi sai annabawa ne kurum za su iya, wani wasu ba za su iya ba. Ɗanka na cikinka ka kwantar da shi kuma ka yanka shi da yardanka da wukan kanka. Sai ya kwantar da shi yana so yanka shi, ya ɗauka wuka ya jata akan wurin yanki, sai ya samu kamar wani ƙarfe ne tsakanin wukan da wuyan. Yana so ya jarraba, sai wani ya kira shi, sai ya waiwaye yana duba, sai ga rago a tsaye. Ya ce masa, to wannan an fanshi wa Isma'ila da shi, ka kama ragon nan shine ka yanka. Wannan rago ya zama shine gobe a lahira ma za a yanka mana, kuma nan duniya kuma ta ya zama sunna gare mu a cikin kowane watan Zulhijja muna yanka raguna saboda layya.
وناديناه أن يا إبراهيم.
Mun kira shi muka ce masa, ya Ibrahim, lalle ka gaskata abin nan, ka gaskata abin nan, wannan ru'ya. To a nan suka ce idan mutum ya yi wato hukunci, shin hukuncin shari'a ana shafe shi ne kafin a aikata? To wannan aya ta nuna Allah yana iya kallafa wa bayinsa abin da baya son su zartas, yana don ya jarraba su, ya ga ƙarfin imaninsu. Haka abin an faranta wa Annabi Ibrahim alaihi salam hukuncin yanka ɗa, amma kafin ya zartar Allah ya shafe wannan hukunci, ya zo da wani hukunci daban, shine cewa an yanka rago maimakon wato shi Annabi Isma'ila alaihi salam.
قد صدقت الرؤيا.
Ka gaskata ru'ya, wannan niyyarka ta nuna lalle ka yi imani da ru'yan, saboda haka wannan yanka, wato cika wannan alaman da ka ganta mafarki, babu a kanka shi, an shafe hukuncin nan na wajibci.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
To cikin kowane matsayi mu muna taimakawa masu ihsani da irin wannan sakamako mai kyau. Duk inda mumini kunci ko ta wahala ta same shi ko tashi hankali ya same shi, to inda ya dangana lamari ga Allah ya yi haƙuri, Allah Ubangiji zai sauwaƙe masa lamarin.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Wannan abin da ya sami Ibrahim alaihi salam, hakika wannan shi ne bala'i bayyananne wanda yawancin mutane ba za su iya ba, amma shi ya yarda ya sadaukar da kanshi, ɗan ma ya yarda ya sadaukar da kanshi, uwar ma ta yarda ta sadaukar da kanta. To komai imaninka in ka auna da imani waɗannan mutane, dole za ka san lalle matsayinka da nasu daban ne, sai dai ka yi ƙoƙari ka bi su akan yadda suka rayu tare da Ubangijinsu maɗaukakin sarki.
وفديناه بذبح عظيم.
Ubangiji ya ce mun fansar da shi da abin yanka mai girma babba, shine wannan rago na aljanna.
وتركنا عليه في الآخرين.
Kuma muka bar masa alama wadda za ta zama kamar lambar girma ne ga waɗanda za su bayansa. Mun bar masa yabon da za a maimaita shi cewa
سلام على إبراهيم.
Aminci na duniya da lahira, aminci daga duk wani cuta ya tabbata ga Annabi Ibrahim alaihi salam a rayuwar shi ta duniya da kuma ta lahira.
كذلك نجزي المحسنين.
Haka sakamakonmu yake ga waɗanda suke kyautata lamarinsu tsakaninmu da su, wato waɗanda suke kyautata rayuwarsu da imani da addini cikin bayinmu, haka muke saka musu idan wani abu ya same su.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Shi Annabi Ibrahim alaihi salam yana daga cikin bayinmu masu wato mutuƙar imani. Imani a nan dangane da Annabi Ibrahim alaihi salam ya tara Islam da iman da ihsan da kuma duk wani matsayi wanda ka sani na miƙe wuya ga Allah, to ya tara shi. Ba wai imani na kamar na kowa ba ne, a'a, shi yana daga cikin bayinmu annabawa waɗanda kuma an ba su matsayin imani da Allah har sun tabbatar da aminci.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Farko kafin Isma'ila ya zo ma, mun yi masa bushara da Ishaqa alaihi salam, annabi ne daga cikin bayin Allah salihai, cikin annabawa.
وباركنا عليه وعلى إسحاق.
Mun yi mishi albarka, shi Annabi Ibrahim, kuma mun albarkaci ɗansa Ishaq alaihi salam.
ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
A cikin zuriyarsu kuwa za ka samu muhsinun, za ka samu wanda ya kyautata ayyukansa a bayyane da kuma azzalimi a bayyane haka kuwa.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Allah Ubangiji yana ce haƙiƙa mun kyautata ni'ima, mun ba Musa da Haruna wato ni'imar mu.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Muka kuɓutar da su, su da kuma jama'arsu duka daga baƙin ciki babba lokacin da sun fita daga Masar za su ƙetare su je Sahara na Sinai, sai ga ruwa kogi yana gabansu, da suka waiwa ga Fir'auna da jama'arsa suna gabansu, su a tsakanin kogi, in sun wuce ruwa zai ci su, zai dirmiyar da su, zai ci su, in sun koma baya kuma ga Fir'auna da jama'arsa su kashe su. A wannan matsayi shine mutane suka ce masa inna la mudrakun, mu fa shi kenan namu ta kare, wato za a kashe mu a wannan wuri. Yace kalla inna rabbi ma'i sayahdin. A'a, Ubangiji na fa yana tare da ni, saboda haka cewa za su same ni ko ruwan ya halakar da ni ko Fir'auna ya halakar, duk babu, duk bayan Allah ne, ba wanda zai iya yi wani abu. A nan ne Allah Ubangiji ya ce masa to ka doki teku, abin ruwan, ya doke shi da sanda sai ya bushe, ya tsaya nan nan ruwa. Fir'auna da Annabi Musa da mutanen suka wuce, Fir'auna da ya suko Allah ya haɗa ruwan a kansa, shi da jama'arsa duk suka ya halakar da su. Fa khaza wa junuda wa fa nabazna fil yammi wa huwa mulim. Haka ya faru.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Mun ba su nasara akan Fir'auna da rundunoninsa. Daga baya suka koma Masar, su ne sun zama sarakunan wuri, sun shugabannin wuri.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Haka muka ba su littafi wanda ya ƙunshi hukunce-hukunce da yawa bayyanannu, waɗanda za su tsara musu rayuwarsu ta duniya da kuma abin da aka yi musu wa'adi da shi gobe a lahira.
وهديناهما الصراط المستقيم.
Kuma mun shiryar da su bisa tafarki na tauhidi na imani, shine tafarkin Allah wato mustaqimi, miƙaƙƙe har zuwa yardarsa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Su ma muka bar musu alamar yarda da girma da darajantawa cikin waɗanda sun zo bayansu. Menene?
سلام على موسى وهارون.
Aminci ya tabbata ga Annabi Musa da kuma ɗan uwansa Haruna alaihi salam.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Haka fa sunnar mu ta gudana, wato duk masu ihsani, masu kyautatawa, haka za mu saka musu da alheri.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Su Waɗannan fa annabawa ne, sun kasance daga cikin bayinmu waɗanda suna cikin matsayin imani babba wanda ya ƙunshi dukkan matsayoyi na addini, duk matsayi na waliyai, na salihai, na siddiƙai, na ahlul qurbati, duk sun tara. Kana Allah ya ɗaukaka su wani matsayi na imani wanda yake banda su ba wanda zai iya nauyinsa. Haka Allah ya yi musu.
وإن إلياس لمن المرسلين.
To haka Annabi Ilyas shi ma yana nan, wallahi yana nan daga cikin manzanni.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Lalle shi ma annabi ne, Allah ya aiko shi ga mutanensa. Ka tuna, ka ambaci lokacin da ya gaya wa mutanen shi, shin ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bar munanan abubuwan da kuke aikatawa?
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Kuna bautawa Ba'al, wato wanda aka kira sunan garin nan Ba'albak a kansa. Kuna bauta ma Ba'al kuma kuna barin mafi kyautata, wato mafi mahalicci, wato Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake shi ne mahalicci, za ku bar shi koma wajen wato Ba'al, gunkin da ku ne kun shirya.
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allah shi ne Ubangijinku, kuma Allah shi ne Ubangijin magabata da suka riga ku, kakanninku da iyayenku, duk shi ne halicce su.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
To sun karyata shi, sun ce ba haka ba ne, sun yi shi, sun musunta shi. To lalle su kuwa abun halartawa da gaban Allah, za a azabta su, lalle za a azabta su.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai bayin Allah waɗanda Allah su ne kaɗai, bayan an hazzara waɗancan an kawo su wuta an sa su, to ibadallahi al-mukhlasin su kaɗai za su tsira, waɗanda sun kyautata lamarin su ga Allah, su kam Allah zai kuɓutar da su.
وتركنا عليه في الآخرين.
Shi Iliyasu shi ma an bar masa wannan amana a baga waɗanda za su ga darajar da aka bar mishi, shine abinci ya tabbata akan Iliyas.
سلام على آل ياسين.
Aminci ya tabbata ga Ali Yasin, wato shine Ilyas.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Lalle haka muna sakawa wato muhsinai masu kyautata aikinsu na ibada da tauhidi da kuma tsarkake wato zuciya daga shirka da riya da dai duk abin da ba a so. Haka za muna saka musu.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Shi fa yana daga cikin bayinmu waɗanda sun kai matsayi na ƙoli na inna na ha a cikin sha'anin imani. Kamar yadda na gaya muku, imani in an dangana ma annabawa to matsayi ne cikin wato matsayi na annabci. In an dangana mutane, sauran mutane, to ana nufin yarda da abin da Allah ya aiko da shi.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Da aka gama maganar Sayyidina Ibrahim, ba a shiga kissar Lutu ba, to amma aka kawo ta. Lalle Lut alaihi salam shi ma yana daga cikin manzanni.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Ka tuna yayin da muka kuɓutar da shi, shi da alayensa, ban da matan shi, dukansu.
إلا عجوزا في الغابرين.
Sai wata tsohuwa, kun sani dai Sayyidina Lut ya shi ma shekarunsa da yawa, saboda haka matan shi tsohuwa ce. Illa ajuzan fil ghabirin, sai wata tsohuwa ne muka barta a cikin waɗanda sun saura a cikin gari, wato Sadum da Amura'a, sai muka halakar da ita tare da su, tare da mutanen Sadum da Amura'a.
ثم دمرنا الآخرين.
Kuma sai muka halakar da sauran dukansu. Wannan wuri har yanzu yana nan a Falastinu, a tsakanin Jordan da Baitul Maqdis, al-Bahr al-Mayyit. Wuri ne wanda yake ya fi tsananin zafi a duk duniya, kowane lokaci yana zafi, kuma yana da ruwa, amma ruwa yanzu ba zai amfani ga shuka ba ko kuma sha ko kuma wani abun nan ba. Yana nan.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Ku mutanen Makka ba kuna wucewa ta wurin ba kowane safiya idan za ku tafi ƙasar Sham?
وبالليل أفلا تعقلون.
Ma'ana dai ba kuna wucewa ta wurin ba kowane lokaci, dare da rana, ba za su hankalta ba, ba za ku tuba ba?
وإن يونس لمن المرسلين.
Haka Yunus shi ma lalle yana daga cikin annabawa.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Lokacin da ya ba mutanensa cewa Allah zai halakar da su bayan kwana kaza, lokaci ya yi sun tuba, shi bai san cewa sun tuba ba, Allah ya ɗage ya ije wannan bala'i. To da ya gani abun haka ne, ai kamar ƙaryata ta tabbata kansa, sai ya gudu, ya ga mutane suna tafiya a cikin wato abin nan jirgi na ruwa, sai ya hau tare da su kamar zai biya wani abu. Jirgin ya tashi, bai biya komai. An jima jirgin wani abu ya same ta na tsananin ruwa, na wato na igiyoyin ruwa sun kewaye ta, ta tashi ta faɗi. Suka ce lalle a cikinmu akwai wani bawa wanda ya gudu ba da izinin mai gidan shi ba, saboda haka a yi ƙuri'a samu wannan mutum a cire shi. Sai abin ƙuri'an ta zo kan Yunus, sai suka ɗauka shi wai jefa shi cikin ruwa. Daga nan kuma dama kifi yana zaune yana jiran shi, ya buɗe baki konko yana ya je sai ya wuce a cikin kifin, amma an yaye masa cikin kifin har ya tashi ya tsaya, ya samu wurin sallah, ya zauna yana sallah yana ibadansa har dai kissarsa kamar yadda dai Ubangiji ya faɗe ta.
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama ya shiga ƙuri'a, a yi ƙuri'a wanda ta same ta faɗa kan shi, shi za a jefar, to ta faɗa kan shi, sai aka jefar da shi a cikin ruwa.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Sai gashi nan wani kifi babba, hutu babba, kamar ƙirsh ɗin nan, sai ya haɗe shi, faltaqamahu, sai ya karɓe shi a bakin shi, ya haɗe shi, halin kasancewar shi yana mai yin zargi ga kansa, shine jawo ma kansa wannan abu.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Da ba domin shi wannan Yunusu annabi ne mai tsoron Allah, kuma kullum yana tare da Allah, bai manta da shi ba. Da aka kai shi ma ya maida cikin kifi nan masallaci ne, sai kuma yana tasbihi, yana tasbihi, takbiri, tahmidi, yana ibadar Allah a ciki. Da ba domin haka ba,
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Da an bar shi cikin wannan kifi har kiyama ta tashi, shi ma ya dawama, kifin ma ya dawama don azabta shi. To amma ya kasance bai manta da ubangijinsa ba, bai rabu da shi ba, to saboda haka Allah ya sauwaƙe masa.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Sai muka cire shi daga cikin kifin, mun jefar da shi a gaba, gashi nan ba shi da lafiya ƙarami. A nan Allah Ubangiji ya taimake shi, ya yi masa mai.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Da yake lokacin kamar a sabon haifuwa ne shi, kuma ana jin tsoron dabbobin jeji ko abun nan su zo abun nan su yi mishi barna, Allah ya tsirar da wato wannan kabewa, kuma ya kai cewa yaqtin, kabewa dai. An ya tsirar da kabewa kansa, ta rufe shi da ganyenta, kuma tana da girma, dama lamarin ma mai girma ne. To a nan Allah ya rufe shi har yana ci yana koyuwa a cikin inuwa nan har ya samu ƙarfin shi ya tashi.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Allah Ubangiji ya aiko shi wajen mutane yawansu sun kai da 100,000 ko kuma su fiye da haka. Ka san akwai annabawa wani wanda za an aike shi mutum ɗaya, gobe ta gobe kiyama wani ya tashi da mutum ɗaya, wani ya tashi da mutum 10, wani da 100, wani da 1000, wani. To shi wannan ya samu mi'ata alfin aw yazidun, ai suna da yawa.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
To amanu, sai suka yi, wato waɗannan ne suka yi imani da Sayyidina Yunus bayan ya bayyana ma, suka ce ai tun lokacin da baka gudu ka bar mu ma mun imani, mun yarda da kai, shine ka gudu ka bar mu kuma ga abin da ya same ka, yanzu ma muna nan tare da kai. Allah Ubangiji ya rayar da su har zuwa wannan lokaci kuma har abada.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Shin ka tambayi wawayen Makkan nan, ka tambaye su ya Muhammadu, ka ce shin Allah shine Allah ya ba su ƴaƴa maza, shi kuma ya ɗau kansa ƴan mata?
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم يشهدون.
Ko kuma wahum shahid, aha.
وهم شاهدون.
Aha. To shin ko kuma wato ko kuma mala'iku, kuna ce wai mala'iku ƴaƴan Allah ɗin, ko kuwa su ne za su ba da shaida cewa mala'iku mun halicce su ma ƴaƴa mata ne, kuma su za su zama shaidu gobe a lahira?
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Eh, su saboda ƙaryansu suna faɗa.
ولد الله وإنهم لكاذبون.
Duk waɗanda suke faɗin haka ɗin nan maƙaryata ne. Lalle ‘yan adam saboda ƙaryan suna ce Allah ya haihu. Allah bai haifi kowa ba. Ko Annabi Isa ba ɗa ne na Allah ba, halitta ne na Allah, bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, kuma Allah ya yarda da shi kamar sauran annabawa.
أصطفى البنات على البنين.
To shin Allah ya zaɓi ‘ya'ya mata akan ‘ya'ya maza?
ما لكم كيف تحكمون.
Me ya same ku ne, wani irin hukunci kuke yi?
أفلا تذكرون.
Shin ba za ku tuna ba? Akwai bambanci babba tsakanin mata da maza. Kowanne Allah ya yarda da shi, kuma kowanne Allah halicce shi saboda wata hikima, amma ya aza wata aiki akan wani a cikin waɗannan da ya halitta. Aikin namiji daban, aikin mace kuma daban.
أم لكم سلطان مبين.
Ko kuna da hujja bayyananna, abin da zai ba da, wato zai yi muku shaida cewa abin da kun faɗa ɗin gaskiya ne?
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
To ku zo da littafin ku da zai ba da hujja akan wannan abin da kuke faɗa ɗin nan, in dai kun kasance masu gaskiya ne.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا.
Haka kuma suka yi wa Allah ƙarya cewa akwai dangantaka tsakanin Allah da aljannu.
ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Aljannu kan sun sani wallahi za abin halartawa ne, za a tara su a zo a hukunta su, waɗanda sun cancanci aljanna su shiga, waɗanda kuma na wuta ne sai a sa su wuta.
سبحان الله عما يصفون.
Sarki ya tabbata ga Allah mai girma daga duk abin da suke faɗa na ƙarya a kan shi.
إلا عباد الله المخلصين.
Babu waɗanda Allah Ubangiji zai karɓi maganansu kuma yarda da abin da suke faɗa sai bayin Allah mukhlasai, ko kuma sai waɗanda Allah Ubangiji ya keɓe su cikin aljanu ɗin sun yi imani ba su faɗi irin waɗannan abubuwa ba, ko kuma Allah sai bayin Allah waɗanda ya keɓe su ya arzuta da imani cikin Ƙuraishawa waɗanda suka dawo imani, to su kam za su shiga aljanna.
فإنكم وما تعبدون.
Ku sani fa ku ya Ƙuraishawa kafirai, ku da waɗanda kuke bauta musu gumaka.
ما أنتم عليه بفاتنين.
Ba ku da ikon wato ku jawo hankalin kowa a kansa, a zuwa gare shi, sai da izinin Allah.
إلا من هو صال الجحيم.
Ba mai bi ku akan wannan abu sai wanda zai shiga wuta, a wuta ta ƙone shi kurmus.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Mala'iku waɗanda Allah Ubangiji ya halicce su Wayannan mala'iku da Allah ya halicce su da ake maganan su wasafati saffa zuwa ƙarshe, to su.
وما منا
Babu ɗaya a cikinmu sai fashe yana da matsayi na ibada. Babu a cikinmu mu mala'iku sai kowanne yana da matsayi a cikin sammai, yana bauta wa Allah, kuma yana yin wani ibada wanda Allah ya aza masa.
وإنا لنحن الصافون.
Mu ne masu tsayawa, wato safu-safu wajen ibadar Allah da kuma wajen tsaida addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ba mu, mu al'ummar musulmi, ya keɓe mu da wasu abubuwa daga sifofin mala'iku, shine wato batun safu na sallah ɗin nan. Sannan kuma ya ce Allah ya keɓe mu da abu uku: ya sanya safinmu a ƙasa kamar na mala'iku, kuma har wa yau wato Allah Ubangiji ya sanya mana ƙasa duka masallaci, duk inda ta sallah ta same mu za mu yi sallah, kuma ya mayar mana da abin nan, ya mai da turbata gare mu wato abun tsarki, mu yi tayammama mu yi sallah. Wannan duk Allah ya keɓe mu da shi.
وإنا لنحن المسبحون.
Mu ne fa mu mala'iku, mu ne masu tasbihi har abada, dare da rana.
وإن كانوا ليقولون.
Ko da shike wasu suna ce,
لو أن عندنا ذكرا من الأولين.
Idan sun ga tsanani gobe a lahira, ce da muna da wani littafi irin littattafan da suka wuce cikin al'ummun da suka wuce, ai da mun kasance cikin bayin Allah, aha.
لكنا عباد الله المخلصين.
Da mun kasance cikin bayin Allah keɓantattu, zaɓaɓɓu, tsarkakakku.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Sai suka kafirce da Alƙur'ani, suka kafirce da wannan addini da ya zo musu ta harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa sawfa ya'lam, za su sani da sannu za su gane.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Kuma kaddarar mu ta riga, kalmar mu ta riga, hukuncin mu ya riga ga bayin mu, wato manzanni, bayin mu annabawa. Idan wata fitina ko yaƙi ya tashi tsakanin su da kafirai, to Allah zai ba mursali ɗin nan nasara akan kafirai.
إنهم لهم المنصورون.
Su ne abun nasara, su ne waɗanda Allah Ubangiji zai ba su nasara akan maƙiyansu.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Kuma haƙiƙa ba shakka rundunoninmu su ne masu nasara, wato su ne masu rinjaya.
فتول عنهم حتى حين.
Ka bar su, kar ka damu da su har lokacin da aka faɗa ɗin ya yi.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
To ka jinkirta su, su ma za su jira su gani.
أفبعذابنا يستعجلون.
Haka Ubangiji yana ce masa, shin za su, wato suna gaggawar cewa azabar mu, suna gaggauta azabar mu ya sauka a kansu, to ai zai sauka.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
To idan dai ya faɗi a kansu, to lalle wayewar garinsu ya yi muni.
حتى حين.
Ka bar su, ka manta da su dai har zuwa lokacin da aka rubuta ko kuma aka ajiye.
وأبصر فسوف يبصرون.
Ka jira, su ma suna jira.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة. Sarki ya tabbata ga Ubangijinka, Ubangijin girma.
وسلام
رب العزة عما يصفون, ga barin abin da suke faɗa. Wa salamun alal mursalin, aminci ya tabbata ga dukkan annabawan Allah.
وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
To, wa absir fa sawfa yubsirun, wato ka jira Ka kalli abin da zai same su, su ma da sannu za su ga wannan abin da aka yi musu wa'adi da shi nan lokacin da zai same su gobe a lahira. To, shikenan. Allah ya taimaka. To, ba za mu gushe ba dai muna abin nan, 'yan uwa musulmi. Malamai sun yi maganganu da yawa cewa watan azumi yana zuwa, ba ma samun yin wato sallah masallatai da sauransu. To amma barin sallah a cikin masallaci na tarawihi ba ana nufin ku bar tarawihi ba fa. Lalle lalle ne a ci gaba da yin tarawihi, a ci gaba da ibada, a ci gaba da azumi. Amma kamar yadda dai muka gaya muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Mutumin da ya azumta Ramadan, Allah Ubangiji zai gafarta masa dukkan laifukansa. Haka mutumin da ya raya dararen Ramadan. Wannan rayarwa ba sai lalle a masallaci ba, duk inda kake kana iya yin tarawihinka, kana iya yin dukkan ibadun da za ka yi a watan Ramadana. Allah ya samu dace. Shi shinu? To, wannan tambihi ne. Akwai bayin Allah da yawa daga cikin wato mutanenmu na Najeriya da kuma sauran ƙasashe. Mutane da yawa ga sunan ba su da ƙarfin arziki. Wannan wato sha'anin coronavirus, wato COVID-19 ɗin nan, ya sa ba sa fita su nemi arzikinsu, lamarinsu ya zama wato abun wato kakani kayi, a hali ne wanda yake ba daɗi. Saboda haka waɗanda Allah ya ba su iko su yi sadaka. Sadakan nan da za ka yi, za ka yi ma duk wani mai rai wanda yana kabid harra, duk wanda yana da rai yana jin yunwa ko kuma ba shi lafiya yana neman magani, duk da ka taimake shi, musulmi ne ko ba musulmi ba, duka Allah zai baka ladansa. Musulmi, ka kyautata halayenka, kuma hali na mutum, kyautata halaye, kyautata halin mutum da kyautata ayyukansa ya fi komai da komai. Allah ya ba mu imani, ya ba mu kuma ƙarfin kyautata wa mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar mana cewa ya fi kowa a duniyan nan kyauta, ya fi kowa kyauta, wato babu irin shi. Amma kyautansa kuma zai karu ƙwarai a watan azumi. A cikin watan azumi ya ce ai ya fi iska mai kaɗawa, ya fi ta sauri ga ba da alheri ko yin alheri ga mutane. Saboda haka mai koyi da shi sallallahu alaihi wasallama, a taimaki dukkan bayin Allah da abin da Allah ya sauke. Ba sai lalle ka samu kuɗi da yawa ko wani abu da yawa ba. Naka ɗin ma da kake cin ka raba shi tsakaninka da wani ɗan uwanka, ai ya ishe ku. Allah ya taimake mu duka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. سبحان ربك رب العزة. فاتحة. ما شاء الله. Allah ya taimaka.